Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wani fitaccen malamin addinin Kirista, Pasto Ayodele, ya bayyana cewar ya samu wahayi da ke tabbatar masa da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai iya gabza karo da rashin nasara zaɓen 2027. Tsohon coordinator yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima jihar Zamfara, Sanata Kabiru Marafa, ya ce rashin kunya ne karara shaida mutanen arewacin Najeriya cewar sun amfana da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
So wani mai ya kawo magana ya ce wai arewa ta amfana da mulkin Tinubu, wannan magana ce ma ta renin wayo kawai. Tun da kake duniya ka taba gana aika aika irin wannan?
Tsohon daraktan yaƙin neman zaɓen jami'ar APC a jihar Kaduna, Honorable Ben Kure, ya ce yana da damar aiki da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufai. Ko me zafi haka?
A billahi, a billahi. A ce Uba Sani ya kuma koyi halin El Rufai, ai mun kaɗa jihar Kaduna.
A irin siyasa da take tafiya, ai kaga akwai wata field marshal wanda ta fito ta ba mai girma gwamna shawara cewa bai kamata ya zo yana zagin.
Sun shirya taron su ne suka watsar da kansu. Ai plan ne, wai duk ana yi ne dan talaka ya so su.
Masauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin jika muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar bayan damar zaɓen Sanata Kashim Shettima matsayin mataimakin sa zaɓen da aka fafata shekaru 2023 da ya gabata. Tinubu ya ce Sanata Kashim Shettima gwarzon namiji ne kuma yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, don haka yana alfahari da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa da yanzu haka da suke jan ragamar ƙasar nan ya zuwa tudun mun tsira. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka ne a cikin wani sako da ya taimaka mataimakin sa Sanata Kashim Shettima murnar cika shekaru 59 a duniya. Sai dai wani fitaccen malamin addinin Kirista, Pasto Elijah Ayodele, ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kashedin cewar kada ya sake ya tsaya takarar kujerar shugaban ƙasa zaɓen 2027 domin ba zai kai labari ba zaɓen. Shehin malamin ya ce ya samu bushara da ke tabbatar masa da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai taɓa ƙasa zaɓe mai zuwa a hannun wasu mutane guda uku. Sai dai faston ya ce har yanzu haka dai yana ƙoƙarin tantance mutane uku da za su iya kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tarnaƙi a zaɓen. Amma dai tabbas babu tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan cikin jerin jadawalin waɗancan mutane guda uku da ake sa ran za su iya kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan sako na faston dai na zuwa ne a gabar da coordinator yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Shettima jihar Zamfara, Sanata Kabiru Marafa, ya bayyana dalilan da yasa ya yi watsi da jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya da yanzu haka da yake kan katanga.
A dalili da yasa na yi Tinubu, na yi shi saboda Muslim Muslim ticket, na yi shi saboda na san shi, na yi shi saboda ina APC. So waɗannan dalilai guda uku to a kansu na yi Bola Ahmed Tinubu. Yanzu gaba ɗaya financial sector, harkar kuɗi ta Najeriya kaf yaren shi ya ɗauka ba. Tun da kake duniya ka taɓa gana aika aika irin wannan? Kaf babu wanda ya isa, babu inyamurin da ya isa a naɗa shi, babu ɗan South South ɗin da ya isa a naɗa shi, babu Haushe, ba Kanuri, ƙabilun duk da muke babu wanda ya iya harkar kuɗi gaba ɗaya ta ƙasa. Ka ɗauka duka ka ba yare guda su ce su ne za su yi. So wani mai ya kawo magana ya ce wai arewa ta amfana da mulkin Tinubu, wannan magana ce ma ta renin wayo kawai. Babu wanda ai ba wanda na karka ina gaya maka ne ni yanzu abin da ya dame ni, abin da mutane ba sa son su ji ɗin nan, ka gane na ya za a yi mu yi amfani da siyasa mu samu dama don mu taimaki jama'a mu. Shi ne dalilin da sa nake siyasa, kakka daɗa kakka ƙara. Amma ba ina yi ba ne, bambanci shine kawai ba ina yin siyasa ba ne ba don in rayar da iyalai na in kashe na wasu. Ofisoshi guda biyu na ba kamfen ɗin Tinubu wanda arguably babu ginin da ya su kyau a Zamfara. Shi Tinubu shi ya zo da kanshi Gusau ya buɗe ɗaya, amma da an kai ayyana Dauda a matsayin gwamnan jihar Zamfara sai da an kai musu tsirara, hatta wayoyi na cikin bango sai da an ka ɓare. Da an kai estimate ɗin gyaran su Naira miliyan 500 aka kawo man estimate ɗin gyaran su. Babu wanda har yau shi shugaban ƙasan ko jajabe ma. Ita PCC ta Abuja, Presidential Campaign Council, har yau ko jajaba ta yi mana ba ta ce banda nawa an yi ma mutane da yawa yan APC asara. Duk abin da ka yi na rayuwa, idan baka samu result ba, to bai da amfani. Su ne dalilan da suka sa mu dai gaskiya muka tsaya muka auna muka gani harkar dai jama'iyyar nan ba ya da dai wani amfani, biyan ta da binta ba su da amfani.
Sanata Kabiru Marafa kenan, tsohon ɗan jam'iyyar APC a Najeriya. Shi kuwa tsohon daraktan yakin neman zaben tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai, Mr. Ben Kure, ya bayyana da damar yin aiki da tsohon gwamnan da yake bayyana cewar magana ta gaskiya tsohon gwamna Malam Nasir El Rufai mutum ne da ya ci amanar su wajen raba kan jama'a jihar Kaduna baya ga irin aika-aika da suke zargin ya aikata a zamanin mulkinsa. Ben Kure ya bayyana haka ne a yayin da ake zantawa da shi a kafar talabijin ta Channels. Watakil waɗannan kalamai nasa ne dai ya sa aminin gwamnan jihar Kaduna Malam Yakubu Lere Leko tare da martani a bisa kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya shirin mu da ya gabata. Da Yakubu Leren ya ce yana mamaki matuƙa irin barin zance da El-Rufai yake a 'yan kwanakin nan.
To ai shi ya saba yin sharri, ya saba cin mutunci ga mai girma gwamna Uba Sani, kuma abin takaici ne dattijo kamar shi yana irin wannan, ko da yake bai zama dattijo ba shi yanzu. Amma in maganan ya ciccije al'umma, ya ci mutuncin mutane, kuma wannan abin da ya faru ba ruwan gwamna Uba Sani akan issue ɗin nan, domin shi SDP sun ce baya tare da su, ADC sun ce bai tare da su, bai ma da katin fatin su. To ya zo zai yi taro, sun ce ba su yadda ba, ya ce sai ya yi. Bai nemi izinin 'yan sanda ba, ya karya doka a matsayin shi na tsohon gwamnan jiha.
Sai a tura mai matasa kenan in ya karya doka da makamai.
Wa ya tura mishi? Su ya su ne yan wanda ba su yarda da shi ba. Amma in maganan hana taro ne, naji yana maganan su ba su taɓa yin wannan ba. Kai ɗan jarida ne, su Shehu Sani Isa Ashiru za su yi taro a NUJ, ya tura aka musu release, aka ji jima wasu ciwo, aka sa tear gas. Kowa ya shaida cewa ya rushe gidan Sule Hunkuyi. Shi wannan adalcin siyasa ne. So ba ma haka ba, wannan ba taron siyasa ne wanda ba ka'ida ba. Shi to
ya koka kan abin da ya ce tauye haƙƙin ɗan adam ne, matsayin shi na ɗan ƙasa ya zo yin taro, har ma a hana hotel hotel su bashi gurin da zai wannan taro.
Duk abin da aka yi, aka ce ma an ce an mushi shi ya yi fiye da wannan. Saboda haka ba shi da wani yanci da zai faɗa tun da bai bi ka'ida ba. 'Yan sanda sun ce ba su ba shi izini ba. 'Yan sanda sun ce akwai matsalan tsaro a taron, ya bari yaƙi. Dan ma dai gwamna Uba Sani yana da karamci, yana da kaurika. In ba haka ba ai za a kama shi ne a matsayin wanda yake neman tada husumi a jihar Kaduna. Kuma ina kira ga mai girma gwamna ya cire wannan kunyan, ya ɗauki matakin ladabtarwa a gare shi. Kuma ina jan hankalin shi gwamna Nasiru El Rufa'i akan maganganun da yake na gwamna. Gwamna Uba Sani Allah ne ya bada mulki, ya bashi mulki. Kuma ko ɗanka ne yake mulki ya kamata ka girmama shi.
Daman ya faɗa ya ce yaron shi ne ai, amma ya yi mamaki inda bai koyi halinsa ba da dabarunsa na mulki.
A billahi, a billahi. A ce Uba Sani ya kuma koyi halin El Rufa'i, ai mun kaɗa jihar Kaduna. Halin zalunci, halin rushe gidajen mutane, halin ƙwace shagunan mutane, halin koran mutane aiki a hana su hakkin su, halin rushe yan adawan shi, halin
A'a, abin da ya ce halinsa ko kuma tsarin gwamnatinsa na ba kowa dama ya zo yi rayuwa yadda ya ga dama, ma damar ba karya doka ba ne.
Ya ba kowa dama shine ya ce ba zai mulki da kiristoci ba, shine ya ba kowa dama. Saboda kuma na gaya maka ya ba daman addini shi kuma ba ya hana daman addini ba. Saboda haka ya ja girman shi kuma ya sani gwamna gwamna ne, ya kuma kada ya yarda ya ƙure haƙurin mai girma gwamna Uba Sani.
Ko dai haƙurin ku makusantan gwamna.
A inda mu ne da abu shawarar mu, ai da yanzu yana kulle.
Malam Yakubu Lere kenan, aminin gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani. A hannu guda ko Malam Lawan Mai Gas ne da ke jam'iyyar haɗaka ta ADC ya leko tare da mai da martani ga wasu 'yan siyasa da suka taɓa Hajiya Aisha Mai Rago. Da Mai Gas ɗin ya ce dole ne ya ɓara daidai wannan gabar.
Da a ce gwamnatin jihar Kaduna tana bin ka'idoji na tarbiyya da ilimin siyasa, da ba mu ga tana tafiya a irin wannan turba na zargin da ake mata tana ci mutuncin iyayen gidanta ba, musamman shi mai girma gwamna wanda ya fito ya faɗa ya fi so shurin masaki cewa Malam Nasir Ahmed El Rufa'i mai gidan shi ne, ba abokin shi bane a siyasa. Kuma duk abin da wani ɗan adam zai mai, Malam Nasir Ahmed El Rufa'i jinin Sardauna ya yi mai shi a Mu'amilance, a siyasance. Hasali ma Malam Nasir nan ya ba shi kujerar sanata, sannan kuma ya jawo shi ya kakaba shi cikin hukuncin Ubangiji, ya sa ya zama gwamna a jihar Kaduna. Amma kuma sai gashi yana nema ya kankaro ma kanshi bakin jini ta hanyar rigima da mai gidan shi Malam Nasir Ahmed El Rufa'i. Kuma ai ko da ma menene, ya kamata a ce Sanata Malam Uba Sani ya amfani da wannan halacci da Malam Nasir Ahmed El Rufa'i jinin Sardauna ya mai, ta hanyar idan Malam Nasiru zai yi duk wani abu, ko na mu'amala ko na siyasa ko ma menene, Sanata Malam Uba Sani ya zama shine jigo wajen sanya jami'an tsaro su ba da kariya a inda Malam Nasiru zai yi al'amuransa, don saboda al'umma su shaida cewa shi ɗan siyasa ne a yanda ake faɗa.
Amma malam, ana ganin gwamnatin jihar Kano bata ma san za ku yi wannan taro ba, sannan jami'an rundunar 'yan sanda sun ce ba kuma sanar da su za ku yi wannan taro ba. Ka ganin wannan taro da aka yi kusan za a cewa zunubi aka yi?
Alhaji Babangida, tura ma maganan wancan taro da al'umma suke tir da Allah wadarai da abin da ya faru wajen turo 'yan daba su watsa wannan taro. Ka duba ka gani, akwai mukarraban Sanata Malam Uba Sani wanda kamar a ce yanzu kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu da ya fito yana cin fuskan mai gidan shi Sanata Malam Uba Sani, wato Malam Nasir Ahmed El Rufa'i. Ai kaga a siyasance ya kamata a ce shi Sanata Malam Uba Sani ya hana shi wannan kwamishina yin irin wannan kalamai marasa daɗi akan mai gidan mai gidan shi. Kuma a irin siyasa da take tafiya, ai kaga akwai wata field marshal wanda ita ta kai general a siyasa, wato Hajiya Aisha Mai Rago, ta fito ta ba mai girma gwamna shawara cewa bai kamata shi Sanata Malam Uba Sani ya bar makarrabansa irin shi kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu ya zo yana zagin Malam Nasir Ahmed El Rufa'i jinin Sardauna ba. Sai aka turo waɗansu karnukan farauta da sunan wai su ƙungiyoyi ne, waɗansu a ɗaiɗaiku suna zuwa suna maganganu marasa daɗi wanda suke ɗaukan wuƙa mai tsini suna burmama cikinsu, suna burmama jam'iyyarsu ta APC.
Malam Lawan Mai Gas kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna. Shi kuwa Injiniya Sani Dan Borno jinjina shigo da shi ga kwamishinan ayyuka na jihar Kaduna Architect Ibrahim Hamza da ya sahale musu bankaɗo wuraren da suke buƙatar hanyoyi a faɗin jihar Kaduna.
Jinjinawa kwamishinan ayyuka na jihar Kaduna, dan amanan gamna Dr. Ibrahim Hamza Architect, mutumin kirki, ginshikin talakan ba, bisa ƙoƙarin da yake yi a jihar Kaduna wajen ayyukan hanya da gyararrakin gadoji da sauran abubuwa ta ƙarƙashin ma'aikatan shi da kuma hukumar KADRA ta jihar Kaduna, wadda za a ga ana ta face-face a cikin gari, ana ta gyare-gyare. So muna jinjina wannan hukuma da wannan ma'aikata ta ayyuka, dan a yanzu haka Architect Ibrahim Hamza bisa sahala mai girma gamna ya ba da umarni mu je mu dubo hanyoyin da suka rage ba a yi ba wasu mahimmanci a ƙauyuka da gari, wadda dalilin wannan ne yasa muka je garin Buda a ƙaramar hukumar Kajuru, gari mai albarka Buda. Kuma mutanen Buda dama jam'iyyar APC suke tun 2015, dan a ga yadda za ita ma wani hanya kamar yadda aka yi hanya su wasar, aka yi hanya irin na su wadda ta taso da gada gayam ta biyo ƙauyuka wajen 30, irin wannan hanyukan ya ce yana so mutanen Buda su ma musu wannan hanya.
Inda sun yi jam'iyyar APC, har yanzu kuna tunanin za a yi jam'iyyar APC a Kaduna?
Mutanen Buda ko sati 2 da ya wuce ai APC suka zaba. Dalilin wannan ne ma sa muka bi wajen su bisa sa halewan shi ake da Ibrahim Hamza, aka je aka musu godiya na wannan zaɓe da suka yi na jam'iyyar APC, aka kuma jinjina musu, kuma aka tabbatar da mutanen Buda da izinin Allah mai girma gwamna zai duba koken su cikin gaggawa a musu wannan hanyar da suke nema, wanda tun lokacin sa suke neman hanyar nan ba samu ba sai zuwa mai girma gwamna. Saboda haka muna godiya mutanen Buda bisa hidimar da kuke da APC da addu'o'i da aka yi wa Sanata Malam Uba Sani a wannan gari da zaɓen da suka yi a Honorable Palace Bagudu, wannan abin jinjina ne gare su.
Amma ana ganin wannan kiɗi ma da kuka shiga ne ta faɗuwa zaɓe da kuka hango yasa kuke ta buge-buge a jihar Kaduna.
Ai Alhaji, ba magana faɗuwa zaɓe a ina. A faɗuwa zaɓe mu mun zama irin mutane za mu shirya taro ne ko mu watsa taro da kanmu?
Kuka je kuka hana wasu taro?
A'a, sun shirya taron su ne suka watsar da kansu. Ai plan ne, wai duk ana yi ne dan talaka ya so su. To abin da muke, talakan jihar Kaduna ya yadda Sanata Malam Uba Sani ya bashi mota kyauta. Yanzu magana motoci da suke cewa babu, yanzu yau ba ga motoci aka titi ba. Kai kanka yau ƙarshen ta motar kyauta ka hau ka zo office. Ga taki an ba mutane a jihar Kaduna. Saboda haka mai girma gwamna shi aka sani a jihar Kaduna, shi ake so. Muna jinjina mutane da suke taimakon mai girma gwamna, musamman wanda suke yan amana ne. Kowa muna kira da shi da ya koyi da ire-iren waɗannan mutanen. Ba wai ka zo an baka mukami ka zauna baka zuwa kana ganin mutanen ka, kuna jin koken su, kuna zuwa kuna faɗa, domin mai girma gwamna abin da yake so kenan. Yanzu ka duba yan pension na jihar Kaduna, godiya suke ta yi. An fidda tsarika kala-kala ta ƙarƙashin ma'aikatar kuɗi.
Ta jihar Kaduna da ofishin accountant general na jihar Kaduna.
Kana magana da yawan jam'iyya ne ko kuwa da yawan wa?
Ina magana ne a ra'ayin kaina a matsayina na ɗan jam'iyyar APC mai ƙaunar Sanata Malam Uba Sani.
Injiniya Sani Dan Borno kenan, guda daga cikin magoya jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Mu ɗauki ci gaban kalaman tsohon shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa, kana tsohon ɗan jam'iyyar APC, har ila yau jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, Honorable Muktar Baloni, da ya ci gaba da taliki akan dalilan da yasa suka yi odabo da jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
To ai al'adar siyasa ta tabbatar ma kowane ɗan adam, in dai ya kai shekarun shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ya ainihin alakanta kanshi da kowace tafiya ya ga dama ba tare da tilastawa ba. Waɗanda aka ga sun bi mu babu tilas, waɗanda aka ga su ma sun tsaya su ma babu tilas. Wala Allah akwai wani abin da suke jira ne da suka shuka da suke son su girba a cikin jam'iyyar da muka bari. To a muna mu dai musu fatan alkhairi, ƴan uwan juna ne mu, mun zauna cikin mutunci da juna, babu zagi, babu cin mutunci, babu tsangwama, kuma muna fatan Allah ya sa al'umma su fi yadda da mu a kansu. Kirana ga matasa shine a sani cewa mutuncinka a siyasance shine katin jefa ƙuri'anka. Ya zama dole, ƙalubale ne a gare mu mu tabbatar da cewa wanda ya ɓace mun sabunta shi, wanda ke son ya canza rumfan zaɓe ya je ya canza bisa ga tsare-tsare da INEC kenan ta fito da shi. Sannan kuma wanda shi shekarun shi yanzu suka kai da yake son shi ma ya yanki katin zaɓe, ya kamata ya garzaya kai ya ƙasa a gwiwa ya tabbatar da cewa ya yanki katin zaɓe, don mutuncin shi ko mutuncinta shine ganin cewa ka zaɓi wakilin da kake gani shine zai fi kawo maka ci gaba a rayuwanka.
Sabuwar tafiyar nan ana ganin kamar akwai matsaloli cikinta, wasu ka iya cewa anya tafiyar nan naku za ta haifar da ɗa mai ido kuwa?
Duk wata tafiya mai albarka takan zo da yunƙuri na ƙalubale irin wannan. Wato sha'awan shigowa cikin inuwan wannan sabon tafiyan yasa kowa ke hayya hayya, kowa na son ya samu dama ma dan shi ma ya taka nashi rawan ganin dan ya iya samu ya sami yaddan al'umma. So wannan ba wani abu ba ne, al'ada ce ta siyasa. A bugu da ƙari kuma magana na sare-sare da dabanci da ake son a komar da mu baya saɓanin ci gaban da muka samu a harkokinmu na siyasa, abu ne wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tare da kuma yin duk wani abin da ya dace na tabbatar da cewa ba a samu ire-iren waɗannan koma baya ba. Dan ɗabi'a na dabanci na siyasa shi ya haifar da ƙungiya, mummunan ƙungiya irin ta Boko Haram, wanda gashi yau a ƙasar nan shekara 15 kenan ana nan ana ta fama da wannan ƙungiya. To kiran mu ga duk wani mai madafan iko ko wanda ke siyasa, abokin mu ɗan siyasa, ko kuma su jami'an tsaro kan kansu, shine mu sani fa amanan al'umma yana kawunan mu ne. Sannan kuma duk abin da muka yi a yau, gobe kiyama Allah zai tambaye mu shi. Mu yi ƙoƙari mu riƙe amana ba tare da ɓata ma wasu rayukansu ba dan wai muna son mu cimma wani manufan mu na siyasa. Kuma ya kamata mu sani dukan mu mu ƴan uwan juna ne. Duk wannan irin cin mutunci da cin duduniya da za a yi wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, duk ba shi ba ne. Siyasa ita wasa ce na game, interest ne. Idan kana da ƙuduri mai kyau ka zo ka baza. Kiran mu gare 'yan siyasa tare da jami'an tsaro da kuma mutanen gari shine gaskiya ya kamata mu kawar da wannan matsala ta dabanci.
Honorable Muktar Baloni kenan, jigo jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna. Su ko matasan Makarfiro da ke gundumar Rigasa dunkulewa guri guda suka yi tare kuma da bayyana goyon bayan su gwamnatin Sanata Malam Uba Sani, da suka yi tattaki na musamman har zuwa fadar gwamnatin jihar Kaduna domin tabbatarwa gwamna ana tare, yayin da kuma Musa Dan Ofin ya zama limamin wannan ƙungiya.
Sunana Musa Dan Ofin daga nan Rigasa Kaduna. Kungiya dai muna ƙarƙashin jam'iyyar APC ne, domin cewa muna ganin ayyukan shi na alkhairi wanda yake yi. Shi yasa muka yi gangami muka zo domin mu ma kanmu in Allah ya yarda mu haska cewa mu ma muna da shugaba mai daraja a nan Kaduna, Uba Sani. A ƙarƙashi na mu matasa na nan Rigasa Kaduna Makarfi Road, mu ne nan muka ga ya dace a ce mu zo mu nuna farin cikin mu akan wannan tafiya ta Uba Sani. In Allah ya yarda muna nan tare da shi.
Sunana Ahmad Musa Ado Fosta. To gaskiya mu mun taho ne a matsayin jagororin Keke NAPEP, saboda titin nan namu muna buƙatan a duba a agaza, saboda muna cikin tafiyar APC, gobe muna tare da shi. Domin haka mu a matsayinmu na jagororin Keke NAPEP na titin Makarfi Road, hayin Rigasa Kaduna, mu ma muna da buƙatan a duba a kalli halin da muke ciki. Kowa titin nan ya cancanci gyara. Allah ya sa ya ƙara huɗu da wata hudun.
Suna na Yusuf Ibrahim, wanda aka fi sani da Gulam. Muna cikin wannan tafiya ka'in da na'in, kuma mu masoyan Uba Sani ne nan. Muna cikin tafiyar APC, tafiyar Uba Sani kenan.
Cikin ka'in da na'in, kuma sa'an nan mu 'yan Rigasa muna da ƙungiya ne nan gangami wacce akalla mutane mun kai mu 300 tsakuro su ne daga ciki, shine muka zo gidan gwamna domin a gan mu.
Sunana Ibrahim, amma an fi kirana da Namox. Ni a cikin wannan tafiya ina assistant ɗin wannan ƙungiya ce mai albarka wadda muke mata fatan alkhairi a koda yaushe.
An fi sani na dan Fafa. Matsayina a cikin wannan tafiyan, ni kamar PA ne na Musa Dan Ofin, don mu ma mun fito mu nuna goyon bayan muna cikin tafiyan nan ne.
Sunana Musa Nuhu. Gaskiya wannan tafiya na ji daɗi, wannan tafiyan da aka gaba ɗaya mun zo tare, gaba ɗaya mun zo lafiya, za mu koma gida lafiya. Ina kai gaisuwa ga mai girma gwamna a duba al'amuran mu. Gaskiya akwai matsala sosai, yanayin titi, titukan mu gashi na an fara ba ƙarasa ba. Abin da yake fata mai girma Uba Sani a duba mana wannan lamuran namu.
Wasu daga cikin ƙungiyoyin masaya gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani kenan ke nuna halin ana tare da gwamnatin jihar Kaduna. So kuma wasu shugabannin makarantun Islamiyya da marayu a jihar Kaduna yabawa suka yi da ƙoƙari da Malam Umar Abdullahi, shugaban gidauniyar Umar Abdullahi Charity Foundation, take bisa ƙoƙari na ganin an tallafa marayu tare kuma da ɗaukar nauyin karatunsu, da suke fatan al'umma za su yi koyi da jagororin wannan gidauniya.
Sunana Muhammad Umar, kuma ni ne nake jagorantar wannan makaranta mai suna Madrasatu Tarbiyyati Auladil Muslimin, Number C17 Masaba Road, Hayin Banki, makarantar da aka fi sani da makarantar marayu. To wannan gidauniya dai da farko muna mata fatan alkhairi, da fatan abin da take na alkhairi Allah ya sa ta ɗore, kuma Allah ya ba ta ladan wannan aiki da take yi, kuma muna godiya bisa wannan tallafi da aka kawo mana a wannan makaranta. Ina kira ga sauran masu hannu da shuni su yi koyi da Malam Umar, domin akwai yara da yawa da suke buƙatan tallafi da taimako. Mu da muke makaranta muna ganin haka. Wannan makaranta makarantar marayu ce, amma dole ya sa muke karɓan wani abu a hannunsu. To fatanmu shine bayan Malam Umar a samu wasu da yawa, ta yadda kawai sai dai mu ta ɗaukan ɗalibai muna karantar da su ba tare da mun ce su ba mu komi ba. Wannan shine kiran da muke ga sauran masu hannu da shuni.
Sunana Muhammad Jamil Idris, kuma wannan makaranta ana kiranta Markaz Alhaji Adam da ke namba 28 Anchau Close, Unguwan Dosa, Kaduna. Muna godiya ga Allah, wannan bawan Allah na san shi, ya ba da gudunmawa da malamai maza da mata na islamiyoyi, kuma muna godiya da gudunmawa da ya kawo mana na kuɗi na don ganin an biya ma wasu marayu da marasa ƙarfi kuɗin wata. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ɗaukaka shi a matsayin da yake kai, da kuma dama da aka ba mu kawo marayu 50 don ganin cewa an tallafa musu insha Allahu.
Me kiran ku ga sauran musamman matasa ko kuma madai masu hannu da shuni?
Muna kira su yi koyi da wannan bawan Allah Malam Umar Abdullahi, matashi wanda ba ya fi kowa kuɗi ba ne, amma Allah ya ba shi son al'umma da son taimakawa, da su yi koyi da shi, domin wannan aikin shine ake kira sadakatu jariya, musamman harkar makaranta. Manzon Allah ya ce in mutum ya mutu abu uku ke wanzuwa bayan mutuwan shi: sadaka da kai mai gudana na ɗaukar nauyin wani ko makaranta, ko ilimi da ka koyar mai amfani, in ka sa jarin ka kai ma ka shiga ciki, ko ɗa na ƙwarai da ka bari yana ma addu'a.
Wannan wakilci ne, misali akwai lokacin da ƙila Malam Umar zai zo wannan makaranta da kanshi, ba ku da wasu buƙatun ko da na gyare-gyare ko wasu
Buƙatu da yawa, kamar yadda kake gani muna buƙatan aji, allo na zamani da wasu ayyuka dai wanda duk ka gani, ga wani aji ma ba a ƙarasa shi ba da dai sauransu insha Allah.
Wasu daga cikin shugabannin makarantun Islamiyya na marayu a jihar Kaduna kenan ke yabawa da irin ƙoƙari da gidauniyar Umar Abdullahi Charity Foundation take a jihar Kaduna. Mu karkare da kalaman 'yan kasuwa da ke bakin Dogo da Sokoka akan zargin da suka shigo da shi na neman raba su da wajen sana'o'insu da suka ɗau tsawon shekara da shekaru suna gudanarwa bakin Dogon, da sunan za a samar musu da shaguna na zamanin da suke ganin lokaci yayi da gwamnatin jihar Kano za ta kawo musu ɗauki tun kamun lokaci ya ƙure musu.
Sunana Idris M. Sharif. Makasudin tara wannan taro wani abu ne ake ta yin shi, ake ta kaman muna ganin ana ta kumbiya kumbiya, wanda shi mai girma gwamnan jihar Kaduna muna kyautar zaton cewa bai san wannan al'amari ba. Dan da ya sani muna ganin cewa gaskiya ba zai yadda ba. Dalili kuwa, bakin Dogo a yau ne a jihar Kaduna baki ɗaya ba inda take tara jama'a, talakawa ke cin abinci kuma ana samun zaman lafiya. Akwai mutane sama da miliyan 2 kullum wanda suke cin abinci a bakin Dogo. To a ce wani ya zo zai yi developing, har ya gaya mana cewa shi fa ya zo ya ci riba. To mu da muke zaune a wannan gurin muka tsara mutuncin shi, muke nan kullum, ya rage laifuffuka wannan guri da matasan da suke wannan guri da dattawa da mata da marayu.
Mu muna buƙatar a bamu ne mai developing da kanmu. Za a ce ne ana ta zama inda ake gobe ijiya, gobe ijiya.
Sana Alhaji Yaku, kuma chairman na masu da kasa na jihar Kaduna. Kamar nan gurin mu ba ma tunanin, ba ma jayayya akan property na railway ne, gaskiya ne. Lallai property na ne. Amma an zo an same mu, duk wata ƙungiya social nata an sai musu da form saboda a yi magana ɗin gurin. Mun siya, mun biya, an tara kuɗi, maƙudan kuɗi, shi an kai ma shi MDC na railway. Abin da zai ba mu mamaki shine bacin an ansa wannan kuɗaɗen, an gama wannan, sai muka ji wani labari kuma ya zo da wasu developers sun zo wai an ba su gurin. To babban abin da mu muke kira da gwamnati shine wannan guri abin da za a yi yana da kyau a duba a bamu wannan mi da kanmu.
Ana 10, namiji biyar, mace ce. Idan aka yi an tona mana asiri. Muna roƙon mai girma gwamna na Kaduna, Uba Sani, uban uban kowa, baya goye marayu, ya taimaka mana ya bamu ta arziki. Wallahi ba ci gaba, ni asiri na ya ne aka gina wannan rumfuna, ban san inda za na ba.
Wannan mai girma gwamnan jihar Kaduna ya sa mana hannu a cikin wannan al'amari, ya taimaka, ya agaza, ya ba mu ci gaba da kasuwar mu a wannan guri.
Ni ta hasana ta mana kabalan malami kuka ɗan tayar mata da hankali, nan muke ci, nan muke sha da marayan mu gaba ɗaya, kun ga yadda wurin yake.
To yanzu me yake so a muku?
Gwamna ya taimaka mana, ya sa hannu, ya taimaka a ban mu mu da mu riƙa zuba kayan ƙarfin.
Wasu daga cikin 'yan kasuwa da ke bakin dogo kenan ke kokawa da sabon tsari da aka bijiro musu da shi a wannan lokaci da suke cikin halin haula'i.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na kowane gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mota lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.